To daga abin da muka samu a yanzu shine ita tana cewa kamar mijin ne ba ta so, kuma iyayen nata suka takura mata kan cewa sai ta aure shi. To wannan abu shi yasa ta yanke wannan shawarar na ganin bari ta saka masa wannan shinkafar a cikin abinci, wanda hakan zai sa ta rabu da shi. To wannan da abin ta faɗa kenan, amma kaga ba za a iya ɗaukar sa kai tsaye ba har sai in an je an yi binciken an buɗa shi kamar yadda yake. SP Lawan Shisu Adam, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
To mai girma SP, akwai wasu bayanai da suke yawo a kafafen sada zumunta dangane da wata sanarwa da hukumar ku ta fitar kan wata da ake tuhuma da ajalin mijinta a jihar Jigawa. Menene gaskiyar wannan labarin?
To gaskiya haka ne, jiya muka samu ma labarin a nan karamar hukumar Jahun, akwai wani ƙauye a ciki. Labarin kamar yadda yake, amarya ce ko kuma in ce ma'aurata ne, kuma ba su jima da yin auren ba. Ita sai ta yi amfani ta dai ta bayar aka siyo mata shinkafar ɓera, inda ta sa wa mijin nata a cikin abinci na rana lokacin ya dawo zai ci abinci. To bacin ya ci abincin ne sai kuma ya shiga halin ɗimuwa har ta kai ga an kai shi asibiti. A lokacin da aka kai shi asibitin ne kuma likita ya tabbatar da cewa ma ya rasu. Sai bacin abin ya faru ne kuma da aka ɗan fara bincike, shine sai take faɗa cewa gashi abin da ya faru, har ma kuma take faɗan wadda ta aika ta siyo mata wannan shinkafar ɓeran ta kuma sawa mijin nata.
Amma wani zai so ya san ya aka yi wannan labarin ya zo gare ku, kuma ya kuka gano gaskiyar abin da yake ƙarƙashin ƙasa kawo yanzu.
Eh, aka ma shi in abu ya faru kaga akwai turawan 'yan sanda da suke wannan ƙaramar hukuma, kuma ce wannan yanki. Sannan bacin turawan 'yan sanda akwai waɗanda 'yan sanda ne su ma na fararen kaya wanda ba a ganin su kuma suna yawo a cikin al'umma. Sannan haka zalika akwai 'yan wanda suke outpost da outstation, duka su ma 'yan sanda ne. Sannan kuma akwai abin da muke yi na community policing na al'umma da su ma ake shiga a dama da su, kama daga shugabanni na al'umma, in ka ɗauki ɓangaren lasi masu unguwanni daga tai hakimai, bulamai, duka kaga su ma suna ana samun labarai ta wurin su. Sannan kuma akwai wanda ma ake ce musu irin Good Samaritan, wanda su ma muna tare da su da Partner in Progress, idan abu ya faru akan samu labarai. To hanyoyin samun labarukan namu suna da yawa, kamar na gaya maka mun samu labarin, kuma bacin an samu labarin ba ƙasa a gwiwa ba, shi baturen 'yan sanda na Jahun ya je garin, tunda dole in aka ce an sami irin wannan, idan an tafi asibiti za a buƙaci hukumomin tsaro su je asibitin. To tare da su aka je asibitin kuma aka karɓe shi, kuma daga ƙarshe ma rai ya halinsa.
Amma SP, me kuka gano a matsayin dalili ko musabbabin sakawa shi wannan magidanci guba ko dai wani abu mai kama da haka a abincin nasa?
Ɗan bincike da muka yi na farko, wanda kamar kaga abu ne yanzu aka yi shi, kuma yadda tsarin yake, idan aka sami irin wannan case wanda yake na kisan kai, culpable homicide, ba a fiye yin sa a division ba. Abin da ake yi a division shine abin da ake cewa ɗan bincike na farko haka, wanda za a yi cike-cike don kuma sai a kawo shi sashen bincike na manyan laifuka da ke CID, ma'ana homicide section. Idan aka kawo, to anan za a buɗe binciken sosai a tsatsefe shi. So daga abin da muka samu a yanzu shine ita tana cewa kamar mijin ne ba ta so, kuma iyayen nata suka takura mata kan cewa sai ta aure shi. To wannan abu shi yasa ta yanke wannan shawarar na ganin bari ta saka masa wannan shinkafar a cikin abinci, wanda hakan zai sa ta rabu da shi. To wannan da abin ta faɗa kenan, amma kaga ba za a iya ɗaukar sa kai tsaye ba har sai in an je an yi binciken an buɗa shi kamar yadda yake. Idan kuma kaga binciken ya tabbatar da haka, to kaga za a ce ga halin da ake ciki. Kuma idan kaga za a duba gwamnati, kila akwai ragowar shi wannan me yake poison din, ko kuma ragowar abincin, ko kuma ma dai irin wani abubuwa da kuma kamar take cewa ta bayar an siyo mata. To kaga wanda shi ma ya siyo din ko wanda aka aika dan aiken, shi ma idan bincike kaga za a kirawo shi domin ya testify cewa eh lalle an aike shi kuma ya siyo wannan abu. To waɗannan abubuwan su ne wanda za su ƙara tabbatar da abin da ya faru haka ne ko ba haka ba ne.
Menene mataki na gaba, kuma wani hali iyayenta suke ciki a halin yanzu?
To In aka ce irin haka ya faru, abin da ake ƙoƙari a yi shine kaga a kwantar da hankalin al'umma, sannan kuma shi mamacin a ce an yi masa sutura, an binne shi, an gama zaman makoki kamar yadda yake a bisa al'ada, sannan kuma sai daga baya a zo a ci gaba da bincike. Shi wanda ya yi a aikata abin, suspect ɗin, a ce an kama shi. To idan aka ce yana hannun hukumomin tsaro, to sai kuma a ci gaba da zaman makoki. Bayan zaman makoki kuma, to sai kuma a zo a fara bincike, ana gayyatar iyaye, ana gayyatar yan uwa ko kuma waɗanda za su ba da shaidu. Amma dai a halin da ake ciki yanzu, ita tuni an riga an kama ta, ita ta yi wannan aiki.
SP Lawan Shisu Adam, muna godiya da lokacinka.
To, na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.